Mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda a wannan safiya ma dai cikin ikon Allah za mu dora ne akan maudu'in da muka fara tattaunawa a shirinmu da ya gabata na jiya Litinin, wanda muka karɓi bakuncin kwamishinan kasuwanci na gwamnatin jihar Kano, Barista Ibrahim Mukhtar, da kuma Abdulrashid Nasidi, shugaban ƙungiyar masu fitan kayayyaki ta ƙasa reshen jihar Kano. Wadda maudu'in da muka tattauna shine lalubo dalilai da suka sa ake samun matsaloli da koma baya a harkokin kasuwanci tare da neman mafita. Wanda kuma cikin tattaunawar mun taɓa har batu ko kuma dalili na samun tsadar kawo kaya daga Legas zuwa Kano da ya zama ya haura tsadarsa da fiye da yadda za a kawo shi daga China zuwa jihar Legas. Dorawa ce akan wannan tattaunawa da muka fara ajiya kamar yadda muka faɗa, wanda akwai muhimman batutuwa wadda lokaci bai ba mu dama mun tattauna ba, kuma su ma masu sauraro, ko kuma ce ku ma masu sauraro, ba a yi tsokaci akan sakonninku ko muhimman tambayoyi da kuka aiko ba. A yanzu haka kai tsaye a zauren namu akwai shi Abdulrashid Nasidi kafin mai girma kwamishina ya ƙaraso. Abdulrashid Nasidi, a tattaunawar mu ta jiya inda muka tsaya, ko kuma in ce kafin mu sallama da masu sauraro, akwai batu da ka fara na samun matsaloli tsakanin harkokin wannan fito da kuke na clearance na kayayyaki da jami'ai a hukumomin da abin ya shafa, wadda kace magana ta je har gaban majalisar dokoki ta ƙasa, kuma kace an ma ɗauki mataki. To ya kamata mai sauraro ya ji wai menene waɗannan abubuwa da suka faru na badakala ko cin hanci da ka fara maganar har ta kai ga wannan zaure na majalisa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum. Yawa, kamar yadda na fara magana jiya, lokaci halinsa, muna faɗa irin yadda aka mai da mu mutanen arewa baya. Abubuwa da dama suna faruwa a Najeriya, amma sai ga mu a ɓangaren jama'ar mu kaɗai ake. Kafin mu shigo wannan kujera kimanin shekara 2 baya, wani abu da sai dai mu kira shi rashin kunya da shakiyanci da yake faruwa. Sai ka zo da kayan jama'a, ka je shipping line za ka yi releasing, ma'ana za ka biya harajika wanda za ka biya ka je ka ɗauki kayan jama'a, a baka shaida ka biya ka je ka ɗauki kayan jama'a, sai a ce maka a'a, ba za a baka ba, akwai alert. Senate sun samu Eh, kawai sai a ce ma akwai Senate alert, sun tsaye da wannan kaya, ba za ka iya ɗauka ba sai ka je ka same su.
Alert kamar ya?
Su kuma
Su sanatoci na majalisa kake nufi, wakilan majalisa?
Kwamiti na Senate committee akan custom.
To.
Da takarda tasu da tambarinsu da sa hannu na sakataren kwamiti zai aika shi filayen kada a sakan maka.
Su ta aka yi suka san kama zo da wani kaya da har za su ce kada a saki?
Insider suka samu a cikin gidan custom na ganin wanda ko kuma a shipping wanda yake samu musu manifest na duk kayan da zai zo. To kaya wanda yake zuwa Kano akwai tambari na kayan, akwai shaida da ake masa na kaya ne wanda yake transit za a yi zuwa Kano. Daga nan kuma suna da wakili, shi kawai kana zaune za a ga lambarsa, ai ga kayan ka nan an rage. Daga wannan za ku zo ku fara ciniki da shi. Farko sanda abin yana da zafi, za a ga duk kwantena har miliyan 1 suna karɓa.
Naira miliyan.
Wala kwantena. Aka dawo har ya dawo, in ka iya ciniki shi ne za ka biya 300 a kwantena. To wani abu saboda ba mu da matsayi a lokacin yana ta damu mu, rasa yadda za mu yi shi. A sanda aka yi zaɓe aka kaddamar da ni, a kwana 3 abin da tafiyar da na fara yi kenan zuwa Abuja akan wannan abu ne na tsaya ne doguwar takarda zuwa ga DSS, police, minista na shari'a na Najeriya, hukumar custom, na banka abu gafa abin da muke ciki. To a wannan lokacin ne shipping line din su kan suka gigice da wannan magana da muka yi. Ai son zuciya ne su ma, saboda sanad din abin da ake su ma suna da ai jami'ai na shari'a sun san ba daidai ba ne ba. Ka zauna da su a tsarin da ya ba su dama su yi wannan sana'a, bai ba su wannan dama su yi abin da suke ba. To wannan taimakon muka samu, shipping lines suka isi ba mu amsa a rubuce, sai dai ta baki suka ba da haƙuri, kowa ya je ibi kayansa, ba za a ƙara cire abin da a lokacin akwai kwantena sama da 300 da take da irin wannan Ɗin su members ina sun san me aka. To bayan nan.
To amma abin mamaki, iya kwantenonin da za su zo jihar Kano su kaɗai kace ana yi wa wannan?
Kaɗai, Babu na Lagos, babu na Port Harcourt, babu na ko'ina, na Kano kaɗai ake yi wa haka, kuma kowa ya sani a bayyane yake.
Kuma daga kwamiti na majalisa.
Ya wuce wai da kuma in ka ba su wannan kuɗin, ga shaida muna da ita, takardar da za su rubuta ka ji a baka kayanka. Ga wacce duk yanzu muna da wannan correspondence, ga wacce aka tsaye da kai aka ce baka biyan duty daidai, baka ma biya dutin ba, kuma ga wacce aka ce an yi resolving da kai a sakan ma kayanka.
To kuma duk waɗannan abubuwa na hujjoji da kuka tattara, ba a hukunta waɗanda suke da alhaki?
Har yanzu ana kan bincike. Akwai shugaba na gidan rukunin kwastam da karfinsa ya ba da dama a hukumarsa a bincike akan wannan abu. So akwai wata hukuma da ake kira custom police, tana kan binciken yanzu, har ta gano wanda ake ba kuɗin, ta rufe akawun ɗin da ake sa kuɗin, tana ta bincike. Anytime from now, Allah da wannan mutumin zai iya zuwa hannu, da kanan za a danka su wajen shari'a, sai kuma a tafi a dora a wajen shari'a. Har yanzu maganar bata mutu ba, ana kan bincike a kanta.
Kuma duk an samu wannan sakamako ne saboda yunkurin da kai na yin rubutu.
Saboda Yunkurin da ne na rubutu da magana da faɗakarwa da kuma shaida da na zo da ita a hannu, ga lambar wanda zai kira ka, ga account number wanda ake sa wannan kuɗi, ga takardu wanda ake riƙe mu a shifin layi, ga takardu wanda in an biya kuɗi ake sakin mu.
Kafin ka yi wannan rubutu, akwai taɓin alli da kai da wakilai, musamman sanatocin da suka fito daga jihar Kano?
Na yi da guda ɗaya, gaskiya ne, na samu magana da Malam Ibrahim Shekarau.
To akwai wani motsi da ya yi akan al'amarin?
Na je Na same shi a gida, na yi masa wannan bayanai. To da karan dai ban samu wata cikakkiyar amsa wacce zan iya riƙe ta.
Cewar an yi wani motsi.
An yi wani motsi wanda ya mana maganin abu.
Daga su wakilan Kano.
Gaskiya wannan maganganu da muka yi na rubutu da kuma sama da muka tafi da matakin shari'a shi ya ƙwace mu.
To Honorable Commissioner Barista Ibrahim Muktar, muna maka barka da shigowa wannan sauri.
Assalamu alaikum.
Yau ma dai an samu jiki da jini ne ko ka dai ababen hawa ne suka yi cinkoso a hanya?
Hanya kan ba.
Ai shine fa. To ga wannan tattaunawa da Allah ya kawo mu, mun dora kamar yadda muka ga masu sauraro abubuwa da ake son a fito da su kan matsalolin da suke hana ruwa gudu a harkokin kasuwancin nan. Kuma ba ku gama faɗin abubuwan da suke zuciyarku ba, masu sauraro ma ba a samu damar an samu su wasu muhimman tambayoyi ba. Ta ɓangaren abin da ya shafi jawabin da kai ma ka fara yi kafin mai sallama da masu sauraro a jiya, matsaloli da yake faruwa na cin dunduniyar juna tsakanin 'yan kasuwa. A matsayinka na kwamishina, duk da ka ɗan fara faɗin waɗansu daga cikin irin waɗannan matsaloli da kuka gano, amma ka ƙare da cewar sai dai ku ba da shawara da faɗakarwa ne cewar su gyara, ba hakan ya fi dacewa da su ba domin cin nasarar guduwa tare a tsira tare. Daga matsaloli ta fuskar cin dunduniyar juna ɗin nan, a baya-baya har da batu da aka yi na yadda wasu daga cikin 'yan kasuwarmu a jihar Kano suke sarayar da damar su su ɗauko ɗan Cana ya zama shine da iko na dukiyarsu gabaki ɗaya ta ƙarƙashin ƙasa, amma a zahirance suna cewa kamar su ne. Da ire-iren waɗannan matsaloli masu kama da haka, a hukumance ko a gwamnatance, babu abin da gwamnati za ta yi kullum kenan haka sai dai a ce za a ci gaba da bayar da shawara su gyara?
Akwai abin da muke yi.
Na'am.
Wato in ka kalli matsalar, ai rashin shugabanci ne a tsakaninsu. Kaga addininmu na Musulunci cewa aka yi idan mutum biyu za su yi tafiya su naɗa shugaba a junansu saboda muhimmanci na shugabanci, idan a samu wanda zai ja ya ba da umarni ɗaya ya bi, in ba haka ba abubuwa su tarwatse. To ka kalli halin da muke ciki a kasuwanninmu, 'yan kasuwa sun mai da ƙungiyoyinsu nasu ne fa, ƙungiyoyin sun juya su, sun mai da su wani abu. Ƙungiyar kasuwa sai ka ga wata ta zarme ta shiga siyasar gari, sai ka ga wasu shugabannin sun zarme suna harka da wata siyasa ta gari ko wani ɗan takara ko wata jam'iyya saboda son zuciyarsu, ba san abin da wato zai kawo wa kasuwarsu ci gaba da 'yan kasuwarsu wanda suke shugabanta ba.
To amma wani honorable ya ce dama 'yan kasuwa don sun yi ƙungiya ba su da iko kuma su shiga harkokin siyasa.
Ba su da iko Su dalmiya ƙungiyar kasuwa cikin siyasa. In ka lura, ita ƙungiyar kasuwa ai ƙungiya ce ta wannan mutanen da suke wannan kasuwanci, kuma manufarta babba ba sama da wannan shine bujiro da ci gaba akan wannan harkoki na kasuwanci da suke yi a wannan kasuwa, ba sama da haka. Su yayin da ka fita kai kaɗai akan kanka, za ka je kai siyasa ka, kai takarar ka, kai komai, amma ka ware Yawwa, ƙungiya daban, ita ga manufarta nan.
da yawun ƙungiya.
Saboda a cikin kasuwa ba wani ra'ayi da ba ka samu. Wasu suna waccan jam'iyyar, wasu suna wannan, wasu suna wannan.
Amma da an haɗu ƙarƙashin ƙungiya.
Ƙarƙashin ƙungiya. To amma wannan ba shi ya haɗa su. Nan wajen cin abincinmu ne, nan wajen sana'armu ne. Kuma duk wanda ma ya yi rashin, sai aka ce rashin wayo. Saboda rashin wayo ne, ya za ka yi ka yadda a yi dabdala a kan harkar cin abincinka? Siyasa daban, neman cin abinci kuma, hanyar cin abinci kuma daban. Sai ka ware su. In ka tafi can kai siyasarka, nan kuma wajen cin abincinmu ne. Ba ruwana da jam'iyya, ba ruwana da komai, amma wannan ita nake ci da kaina da iyalina, nake taimakawa wasu, kuma ita ce na dogara da ita. Saboda haka duk abin da zai taɓa ta zan kare ta. Idan ka lura, yayin da ka ƙyale wannan wani shugaba ya je ɗauko ta ya shigo da ita cikin ƙungiya, to a cikin 'yan ƙungiyar nan za a samu kuma masu kishin wannan ra'ayin, to sai ka ga saɓani. To wannan saɓanin yana hana su kafa shugabanci guda ɗaya, wato shugabanci wanda mutanen kasuwa suka zaɓa kuma suke goyon bayansa, kuma suka yarda da shugaban cewa wannan zai kai su inda suke so su je, zai kawo musu ci gaba, zai buzo musu ci gaba.
To honorable commissioner, kafin ka dora shi kansa batu na ƙungiya a kasuwa, akwai zarge-zarge da a baya ma an sha yin su cewar gwamnati ita ce ta shiga ka'in da na'in cikin al'amuran 'yan kasuwa, wanda a baya ba a ganin motsin gwamnati a cikin al'amura na ƙungiyoyin 'yan kasuwa, sai da gwamnatin ta shiga yanzu abubuwa suka taɓarɓare, ƙungiyoyin suka rasa sukuni da kasa gane manufar harkokin kasuwanci da ci gaba.
Wannan zai wuya a na karɓi wannan zargin, saboda ita ƙungiyar ba ta gwamnati ba ce, ƙungiya ta 'yan kasuwa ce.
Amma gwamnati ta shiga ta tsaya wajen zaɓen shugabanni.
Ta ina Ta ina gwamnati za ta shiga? Su suke zaɓen su, su suke zaɓen shugabanninsu, su suke komai, su suke tara kuɗinsu, su suke kashe kuɗinsu, su suke zaɓa a junansu. Ba yadda za ka kawo wakilin gwamnati cikin ƙungiya, ba za ta yi ba. Suna da constitution ɗinsu, suna da komai. Shine abin da nake gaya maka, yayin da shugaba ya karkace ya kawo son zuciyarsa, sai ya lalata ƙungiyar ta tarwatse ta zama wani abu. Ba ruwan gwamnati a ciki. Gwamnati ɓangaren ta daban yake. Watakila kana so ka yi zancen hukumar kasuwa, wannan shugabanci ne na gwamnati da ya shafi hakkokinta da kuma tabbatar cewa kuma yana gudana kamar yadda ya kamata. Abin da nake so na jona maka shine, shi rashin wannan shugabancin shi yake hana su su haɗa hannu, su haɗa ƙarfi, su haɗa hannu da ƙarfi da komai, su yi tunani yadda abubuwa da suke bujiro musu, abubuwa na ci gaba, abubuwa na da yake durƙusar da su, abubuwa na zamani wanda ba su saba ganinsa ba. Ƙungiyar inda da ita suna da masu ilimi na addini, suna da masu ilimi na zamani. Idan ma wani dattijo ba shi da shi, zaka ga 'ya'yansa digirin nan fili daban-daban duk suna da shi. Amma rashin wannan shugabanci ba za su iya zaunawa a Yawa, a platform guda ɗaya na ƙungiya su yi tunani, to wayannan suna shigo mana, ga illar da suke mana, ya za mu musu?
su saita wa kansu alƙibla.
A yi tunani ce to a daga yanzu duk wanda zai shigo da kaya cikin nan wajen ga sharaɗi, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, sai mun san me zai kawo, sai mun san wa zai siya, me sharaɗin cinikin, kaza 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 kaza. To duk irin wayannan tunanin cikin shugabanci za ka iya yin sa. Amma idan aka ce kasuwa ta ɓalɓale, ta bazu, wannan ba su yarda da wannan ba, wannan ba su yarda da wannan ba, wanda ya fi kowa rauni sai ya shigo ya rawarsa ya shagalinsa.
Ya yi ɓarnarsa duk yadda yake so yi, saboda kansa a rabe yake. To shi ne muhimmancin ƙungiya. To mu kuma da muka gano haka cikin nazari na yau da gobe, sai na ce to shikenan, ya za mu yi mu ringa gyara wayannan ƙungiyoyi, a su ringa yin aiki kuma su ringa zama wato zaɓensu na gaskiya aka yi musu, saboda shi zaɓe akasari tun daga nan tushen ake ruguza ƙungiya. Idan mutane suka ga yadda aka zaɓa, su suka zaɓa, an yi zaɓe a gaban mutane, an yi komai a gaban mutane bisa adalci, to wannan yana sa mutane su ji suna da sha'awar wannan shugaba kuma sun yarda da shi ya ja su. Shi ma zai ga cewa ba wani abu ya ba na kashe kuɗi ko na wata dabara ko wata almandahana ya samu ya yi hikima ya hau kan kujerar nan. So shi ma kula da mutanen zai canja. To da muka yi wannan nazari, sai muka ce to shi kenan, mu ringa bin ƙungiyoyin nan na kasuwanni, duk sanda za su yi zaɓe mu tabbatar cewa zaɓen su ingantacce ne, kowa yake son takara ya fito ya tsaya, kuma zaɓen nan a yi shi akan ƙa'idoji na zaɓe a gaban jama'a, a ƙirga ka a tafi da ko'ina komai. Mun ba da misali, akwai kasuwar Pilgrims Board, wato Hajj Camp da ake ce mata. Wannan kasuwa cikin rigima suke a baya shekara da shekaru, har ta kai su wasu ba sa magana da juna da sauransu. Da na zo na ce na kira wasu, na yi musu nasiha, na nuna musu cewa fa mu 'yan gwamnati ba 'yan kasuwa ba ne, ba kuma a wannan kasuwa yake ba. Idan ma akwai ɗan kasuwa a cikin gwamnati, ba a wannan kasuwa yake cin kasuwa ba. In kun lalata kanku, na tambaye su, wasu matasa ne, na ce wani a nan gado ya ce, wasu suka amsa suka ce i gada suka wajen magabatansu sun wuce. Na ce to ku ba kwa son ku ba wa 'ya'yanku? Na ce abubuwan nan naku ne. A nan sai da na musu sulhu, suka yarda da sulhu. Na ce to shikenan, me kun ta faɗa wannan ba su yarda da wannan, wannan su da wani ba, mukaman nan a raba mana. A nan suka yarda. Na ce wannan ya ɗauki kaza, kai wannan ɓangaren ku ɗauki shugaba, can ɓangaren ku ɗauki sakatare, can sai su ɗauki treasurer, nan sai suka raba. Yanzu suna nan, fitina ta ƙare, sun zama sun haɗe, sun zama ɗaya, suna ta harkokinsu. Haka akwai Ƙofar Wambai Plastic Association, su ma suna ta rigima akan shugabanci, ana ta hayaniya sosai yadda baka tsammani, tsawon lokaci wajen shekara 2. Su ma haka na kira wasu, na ce ba dai zaɓe ba ne, za mu shirya muku zaɓe. Muka sa muka ce to wannan ɓangaren kawo mutane biyu, can ku kawo mutane biyu. Ni na sa darakta ɗan sa ido ya shiga tsakani a tabbatar. Aka yi musu abin da ba a taɓa yi ba, sai da aka yi voters register, aka yi katin zaɓe, wato aka tantance su waye ya kamata su yi zaɓe a kasuwanni. Saboda dama ɗaya daga cikin hanyoyi da ake lalata zaɓen, ana cikin zaɓe kawai sai ka koro mutane, wasu ma lalatattu ne, 'yan daba, kawai ka koro kawai yanzu su ta sa maka kuri'a, kuma ba 'yan kasuwa ba ne, ba su da kuri'a. Sai su to ai voters register, aka yi voters register, aka yi katin zaɓe, aka kawo akwati wanda kana ganin cikinsa na roba, komai da yake ciki, aka kuri'a wadda za a jefa, kowa ya zo a yi maka tik. Sun ce kuma kowane ɗan takara ya kawo ejen ɗinsa guda biyu, wasu su zauna masa akwatu, wasu su je kan jami'in zaɓe su tsaya wajen accreditation. Aka zo aka yi, aka gama, a gabansa aka ƙirga da 'yan jarida, kai hadda ƙungiyoyi masu sa ido irin su ƙungiyar lauyoyi da sauransu, su wannan ƙungiya ta kwato fafutukar ya kare ɗan duk muka kira wasu wajen su bakwai, suka zo suka sa ido, suka ga yadda aka gudanar daga farko har ƙarshe, suka gamsu ba sauran rigima a cikin nan wajen.
Kare haƙƙin Wannan shi yasa wataƙila ake zargin cewar gwamnatin ta shiga ka'in da na'in cikin zaɓen ƙungiya ta sa'in takarar ta kenan.
A ga gwamnati ta zo da gyara, a ce kuma ta zo da abin nan, gashi muna gyarawa. Banda wannan ma, a yanzu wancan sati da ya wuce, yan Beirut Road su ma shekara ta kai 3 suna rigima, su ma haka ne musu. Wannan satin da suka wuce a gaban 'yan jaridu.
Kuma a cikin tsarin da kake zuwa da shi irin wannan, babu watakil san dan bora da dan mowa ko a cikinsa a ce akwai wanda Dan takarar gwamnati.
Gaba ɗaya babu. Ai da zaka ji Ai gaba ɗaya nake gaya maka, so nake su gane cewa shugabanci na kasuwa ne, na 'yan kasuwa ne, kuma zaɓi wanda suke so. A nan za a ƙirga musu, har da Freedom Radio a wajen, kun yi labarin mu. A nan take ko gidajen rediyo da kowa aka sa ido da 'yan sanda da DSS, muka kambama abin yadda kowa zai samu nutsuwa ya jefa abin da yake so. Wanda ma suka so su zo su kawo rudu, su kawo magudi cikin nan wajen nan, hukumar 'yan sanda suka ringa zane su. In an kama su da takarda ta banza sun zo za su yi magudi, a musu bulala, a kora su a guje, wasu a kama su a tafi da su.
Da irin waɗannan shugabanci da kuka dasa na gari kenan, da shi kuke da kyakkyawan zaton za a samu wancan.
Yawwa, to yanzu kaga idan ka sa suka zaɓi shugaba nasu, shugabanni nasu, kuma dama mu muna musu wato nasiha da jan hankali da ilmantarwa cewa hakkinsu shine su bauta wa wannan ƙungiya da 'yan ƙungiya kuma su kawo ci gaba. Na biyu shine dole duk inda alheri ko ci gaba yake su bijiro shi su kawo shi wannan kasuwa, kuma su kare kasuwancin da 'yan kasuwar da ita kanta kasuwar daga duk wani abu mara kyau da zai shigo cikin wannan kasuwa. To wannan ba mu gama ba, akwai rigima a Kwari, akwai rigima kusan duk kasuwannin nan akwai irin wannan rigima. So yanzu haka muke tafiya. Kaga yanzu na lissafa maka wajen kasuwa uku ana daidaita su.
Don sai ta musu alƙiblar.
To daga wannan saiti idan shugabanci ya tsaya, za ka iya kiransu ku yi magana mai ma'ana. To ku me kuke yi shugabanni? 'Yan China sun ƙwace kasuwanci misali a Kwari. Me kuke yi ku 'yan ƙungiyar kwali? Me kuka yi kuka bari 'yan China? Ya za a yi mu da iliminmu da gogewarmu ta gwamnati da ƙarfi irin na gwamnati, iya taimakon da za a iya ba su a shigo a taimaka musu, su ma su bayar. Kasan sai an haɗa wato hannu an sannan za a ba da ma'ana. Wasu abubuwan nasu ne, su suka sani, su suka abin nan. To hatta yanzu misali in ka kalla a ce mutumin China ya taho Kantin Kwari har ya samu shago, har ya kori wanda yake ciki, har ma sun mamaye shaguna da yawa da kasuwanci. Ai kaga a tunani za ka ce ba zai yi ba. Ina ya san garin, ina ya samu ƙarfin gwiwar da zai yi haka? Ba wai maganar dukiya ba ce, mutum ne bako wanda akwai hatsarurruka da yawa a ciki, amma ka gan shi ya yi wannan motsi tun daga wata nahiya ya shigo Najeriya, ya shigo birnin Kano, ya shiga cikin kasuwa, wanda a cikin 'yan haifaffen garin nan ma akwai wanda bai isa ya yi hakan ba, amma za ka ga sun yi kuma a natse suke ciki. To kaga za ka yi tambaya cewa dole da ɗan gari akan ci gari. To ƙungiya, in akwai ƙungiya za ta sa ido a duk irin wannan mu'amala. Akasari da yawa da na bincike, wasu abin da ya kawo 'yan China ha'intarsa aka yi. Za ka ga wani bai taɓa zuwa ma Afirka, amma yana da ejen ɗinsa da yake turo masa kaya, in ya siyar da tura masa kuɗi cikin aminci. Amma ana nan, ana nan, ana nan, kamar akwai wata kes kwanan nan, abin kunya malam. Wallahi tana ta turo kaya, mace ce ya China, tana ta turo masa kaya, yana mayarwa, tana jin daɗi. Da ta masa wani sako irin mai yawa wanda ba a saba yin sa ba, kaya mai yawa ta turo masa shi, wallahi sai yake tura mata kuɗi.
Na kayan da aka turo.
Tai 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 yake shine ta zo Kano. Kano ɗin nan ba da ya suka kyallara, ana ta jiya, ana ta jiya, ana ta jiya, an kama jami'an tsaro sun kama shi, ana bincike, tunda kaga ya harka ce ta laifi kuma dole a bauta matakin ta. Kawai sai ya yi lauyoyi, kawai sai aka tafi kotu cewa jami'an tsaro sun kama shi, yana neman yancinsa na ɗan adam a tabbatar masa da shi. Saboda ya kyallara ya gani gaba ɗayan kwanakinta da ya rage mata na biza bai fi kwana 4 ba. Saboda haka wannan dambarwar da za a yi a kotu da menene, biza ta ta ƙare, dole ta koma ta fita. To da irin wannan da irin wannan, su ma mutane ne, dukiyarsu ce. To idan suka zo za su san yadda za su yi su ma su mamaya. Yanzu misali banda ita wannan matsalar ta same ta, ai wasu zuwa suke sai su kama shagon, ka cinye musu kuɗi na miliyoyi, ɗarurrukan miliyoyi. To ga inda kake kasuwanci, ɗan abin da suka samu nan sai su mamaye.
A madadin kuɗin
A madadin kuɗinsu, sannan kuma ka zama bawansu. Saboda me? Saboda suna bin ka kuɗi, sai su ka ringa musu aiki, kana rage da fatan cewa za ka iya rage musu kuɗi. Ai akasari da haka suke shigowa. Wasu kuma mutane ne za su kirawo su ma da kansu, su nuna musu ga yadda kasuwancin yake. Su dai burin su sa su a gaba, su ne idansu, don su ringa samun wani abu. To akwai hanyoyi da yawa, amma ƙungiya duk za ta yi nazarin wannan hanyoyin, sun fi ma gwamnati sani yadda ake bujirowa ake shigowa. In dai ƙungiyar shugabannin masu kishi ne, za su iya haɗa kansu cewa to babu wani wanda zai cuci ɗan Cana. Dai ɗan Cana da aka cuta, mu za mu nuna masa hanya ga yadda zai karɓi kuɗinsu. Wasu ma zargin da ake yi cewa ake yi akwai 'yan Cana da suka rasa ransu kuma sanadin nemo hakkinsu na bin bashi da suke bi. So abin da yawa, cakuɗin da yawa, amma sai ka ga mu ne sanadi, mutanenmu ne suka jawo.
Sai bango ya tsage.
Yauwa, kadangare yake samu shi.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya, duk da dai jiya ma akwai tarin sakonnin ku da ba makaranta ba, amma lambar wayar ita ce 09024414961, 09024414961. Kuna iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Bari mu ɗauki waɗannan saƙonni kafin mu ɗora. Mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda kamar yadda kuke ji, ci gaban tattaunawar mu da muka fara ne a shirinmu da ya gabata na jiya Litinin da bakinmu, wato kwamishinan ma'aikatar harkokin kasuwanci a gwamnatin jihar Kano, Barista Ibrahim Muktar, da kuma Abdulrashid Nasidi, shugaban wato ƙungiyar masu fitan kayayyaki ta ƙasa reshen jihar Kano. Muna da yi tattaunawa kan matsalolin da suka shafi harkokin kasuwanci da dalilai da suke janyo koma baya. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, Honorable Commissioner, ka kai ga matakin gaya mana tasiri na ƙungiyoyi da za su zama su ne ragamar shugabanci ko jagorancin ƙwarai da zai zama yana saita alƙibla kan manufofin da ake so a riƙa ɗabbaƙawa domin bunƙasa harkokin kasuwancin nan. Kafin nan, har wa yau shi Abdulrashid Nasidi ya yi mana bayani kan matsalolin da suke fuskanta na yadda ake samun cin dunduniyarsu, musamman a harka da fitan kayayyaki da clearance, har ma abin zuwa ga majalisar dattawa da kwamitin da ya zama su ma ta ƙarƙashin ƙasa suna karɓar wani kamasho kafin ya zama kayayyaki an same su yadda ake buƙata. A matsayin gwamnati, duk da shi ya ce wannan matsala ta ɗan lafa a yanzu kuma ana matsaka da bincike, akwai wani taɓin alli da kuke ganin za ku iya yi da su wakilai na majalisar dattawa, sanatocinmu na Kano guda uku da suka zama suna wannan zauri, don ya zama an saita al'amarin yadda za su zama suna wakiltar al'umma ta hanyar da ta dace?
In na ji shi wato daidai, wato baya cewa wani abu ne sabo da aka bujiro kwanan nan, abu ne da aka daɗe ana yi. Watakila ma kwanan nan din ne ya gangara ya sauƙi. In aka kalli miye matsayin ɗan majalisa na tarayya ko na jiha, ai shi yasa ake ce musu wakilai. Wakilai ne mataki biyu, ko 'yan majalisar wakilai, ƙaramar majalisa a tarayya, ko kuma majalisar dattawa wadda sun fi shekaru a rayuwa, watakila da gogewa da sauran abubuwa na rayuwa. Wakilan nan kamar mu da muke da guda uku, an tsaga garin ne gida uku, kuma kowanne yana wakiltar wayannan mutane da suka zaɓe shi na yankinsa. Wakili kuwa yana ɗaukan matsaloli da koke ko kuka na al'ummarsa da yake wakilta, ya je ya tabbatar ya kai shi majalisa domin su jawo hankalin gwamnati ko a yi musu maganin wannan matsala ko kuma a kawo musu wani ci gaba cikin yankinsu. To idan haka ne, ai abu ne mai sauƙi. Su wayannan mutane mutane ne 'yan jihar Kano ko mazauna jihar Kano. Kamata ya yi a ce Dunkule, tunda suna da kwamiti, su rubuta musu kuma su je su same su. Na biyu, a tunanina, idan wasu mutane ne suke yi, saboda an ce 'yan majalisa ba ana nufin 'yan majalisar Kano ba. A tun da aka kalli shugabancin ma wannan kwamiti, ba mutanenmu ne suke shugabanta a ciki ba.
'Yan Kano ba.
Amma su namu za su iya shigewa gaba su ce su taɓa alli ko su taɓa shi shugaban majalisa ta dattawa kan cewa fa ga petition da mutanen suka rubuto mana, ga abin da ake musu. Shi kuma matsayinsa na shugaban wannan majalisa ta dattawa ya yi bincike domin ya ɗauko mataki. Kaga su sun taka rawarsu, wato sun ɗauki kuka ko ƙorafi daga hannun jama'a su sun kai wannan waje. Na biyu, babu laifi a su rubuta wa gwamnati a ko majalisa ta jihar Kano da wannan ƙorafi. Su ma wakilai ne na mutane, don su sada ƙorafinsu da hukumar da ta dace ko sanatocinmu da suka dace, ko kuma jam'iyya ita kanta, a jam'iyyar da take mulki, za a iya kai mata ƙorafi cewa ga abin da ake, saboda kowane ɗan majalisa yana ƙarƙashin jam'iyya da shugabancin jam'iyya, kuma duk abin da ya yi wato mai kyau zai kawo jam'iyya, mara kyau ma zai taɓa jam'iyya. Saboda haka shugaba na jam'iyya shi ma za a iya kai masa wannan ƙorafi. Haka babu laifi ita kanta gwamnatin kanta a kai mata wannan ƙorafi ta jiha domin ta sada wannan ƙorafi ga wakilanta da suke wakiltarta a wannan abin nan. Sannan ga hukumomi na gwamnatin tarayya, su EFCC, su police, duk a miƙa musu ƙorafi, su DSS nan duk. Akwai kuma public complaints na tarayya, ba ma na jiha ba, akwai ta jiha, akwai kuma ta tarayya. Duk waɗannan hanyoyi ne da za a iya kaiwa. Akwai Human Rights Commission wanda a Kano suna da office, duk za a iya kai musu ƙorafi domin a haɗa. Kuma babu laifi idan duk gaba ɗaya an haɗa an kai ƙorafin don a haɗa a hannu gabaki ɗaya a tashi a yaƙi da al'amuran. Akwai ƙungiyoyi.
Amma murya babu mai ƙarfi da tasiri irin ta gwamnati. Idan ya zama ko aka rubuto kuka shige gaba cikin wannan koke da neman mafita, baka jin zai fi sauƙin samun maslaha ɗin?
Ai shi yasa na ce babu laifi. Na kasan na ce ita kanta gwamnati za a iya rubuta mata. A majalisar Kano ita ma za a iya rubuta mata duk.
To in suka rubuto muku za ku ɗau matakin da ya dace.
Insha Allah za mu ɗau mataki da ya dace. A hadda mu a ciki a tsakiya, musamman ma ma'aikata ta.
Abdulrashid Nasiri, kafin ma kaiwa ga wannan mataki da yanzu gashi shi kwamishina ya yi albishir cewar za ku iya bin waɗannan matakai don ƙara samun maslaha a cikin waɗannan abubuwa. A wannan ɓangare naku, kamar yadda shi honorable commissioner ya faɗa da ɗan gari akan ci gari, ba ka jin akwai mutanen mu a cikin yadda ake ƙoƙarin shiga a cikin duniyar wannan sana'a ma tun daga can wajen fitan kayayyaki da yadda kaya suke zuwa da waɗannan matsaloli na cin hanci da rashawa da kace sun yi katutu? Ba ka jin akwai sa hannun mutanen mu wajen bunƙasar lamarin?
Magana ta Allah, akwai abubuwan da yake damun arewa kenan. Dan arewa shi yake dakushe arewa, amma kullum sai mu ringa kuka kawai, sai dai mu tsaya muna kuka muna Allah isa. Shi yasa yanzu ka kula, alhamdulillah, samari masu tasowa, matasa shekara 40 zuwa ƙasa, wannan matsala da wannan dambarwa da ake fama da ita ta ishe su, abin ya ishe su, su suna ƙoƙarin tsaftace duk harkokin. Kamar yadda kwamishina ke faɗi ne tun ɗazu, kasuwanci da za ga iyayenmu ko baka da karatu za ka samu a cikin 'ya'yanka akwai wanda suka yi. To alhamdulillah, yanzu iyayen sun fara ganewa lamarurrukan, sun gane yaran za su fi tafi da shi yadda ya kamata. Abubuwan sun fara koma hannun yara, alhamdulillah. Ko manyan kasuwannin da ake faɗe yanzu, babu wata kasuwa da za ga mutum yana shahara yanzu ana faɗarsa a ciki wanda ya wuce shekara 50, sai dai ya zama uwa da amsar takarda. Tun sama da shekaru kaza ana faɗarsa, ana faɗa ne saboda an saba faɗarsa. Amma aikace an kaje za ka ga a kasuwar yara ne matasa su ne suke yin abu.
Amma menene mutanen namu suke yi da har ka gano hujjar cewa lalle da akwai hannunsa a samun koma baya ga waɗannan?
To a duk wata kujera da aka samu ake wannan abubuwan, zaka samu akwai yan arewa, kamar shi kansa Senate committee din, ai mutumin arewa ne, mutumin Benue ne, tsohon ma'aikacin kwastam ne. Shi sa to ya san gidan kwastam, yana da abu ya kai har matsayin ACG kafin ya ritaya. So don wasu abubuwa irin wannan sun faru, ba za ka yi mamaki ba. Wanda ya san sirrin gidan ne, ba wanda kawai aka ɗauko aka ba wanda bai sanya gidan yake ba. Shi sa inda zai samu manifest har ya ringa sanin me zai zo Kano, wannan ma ka wahala kankan ka ce aka yi ki samu. Tunda abin da muka ɗauka a arewa duk ɗaya ce, da mutum Benue da mutumin Kano ɗaya ne, kuma ya san kasuwancin arewa duk ya
Batun da ka yi a shirinmu da ya gabata na cewa mota ma kafin ta shiga port a ɗoro mata kayayyakin ta, ita ma sai an biya wasu kuɗaɗe.
Wannan tsohon zance.
Shi ma wannan mutanen namun ne suke shiga su yi da abin da ake yi din?
Wannan tsohon zance ne lillahi rasuli. A da mutanen namu da kowanne, wannan Lagos ta riga ta lallace da wannan tafiya. Duk wani transporter ya kamata ku taro da su, za ku dillansu da inda ake karɓar musu kuɗi. Amma duk wanda zai sa maka mota a Lagos ta shiga Apapa ko Tin Can ta ɗauki kaya, wannan ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba sai ya kashe kuɗi. Abuwal Fatakwal babu haka. Yau za ka karɓi takardar ka, za ka iya shiga ka ɗauki kayanka. Shine a wannan waje abin da muke ta kuka kenan. Mun kai shi gidan kwastama mu samu gyara ba, amma yanzu za mu sa honorable commissioner a gaban mu rubutu su ƙara neman alfarma. Matsalar Fatakwal kawai da ba a so, abin da ke kawo mana delay, rashin isassun escort officers wanda su rako kayanan. Sai ka ɗora kayanka akan mota su kwana 20 saboda rashin escort, ba a fito da su daga cikin port ba. Ba kamar Lagos akwai isassu ba, amma kuma ɗaukan kaya da tsadan mota da abubuwa da wahala. Kamar yanzu wannan abin ne da muke faɗi ran nan na network na custom, sun canja yanzu system ɗinsu ya koma e-custom. Wannan e-custom ɗin ba su gama tantance shi da kwalitinsa ba, an diran mana da shi, aikin ya zo a caɓar jama'a ma ba a yi mana cikakken bayani yadda ma za mu gane me ake nufi da shi ba. Wahalar ta yi yawa akan aikin, kuma yau da network gobe network. Ko a jiya ɗin nan da nake maka magana, haka aka tashi daga aiki babu network.
Na'am.
Kuma duk da aka ce an tashi babu network, babu ruwan kowa, aiki ya tafi bai tafi ba, kai ya shafa, kai za ka biya damar. Kuma wani abu da gwamnati bata sani ba muke so mu tona mata asiri, mu tona asirin abu ya fito ta sani. Wannan abu da yake faruwa, irin kuɗin da muke kashewa wanda shipping line da terminal suke nema suke ja a hannunmu, kai ba zai ɗauka ba. Da gwamnati ta san irin rabanin da yake tafiya a wajen wayannan mutanen, kusan za a yi lissafi mai bi kankan kan take da gwamnati. Wasu mutane tsararru, wasu kamfanona suna kwashe kuɗi daga hannunmu. Da za mu samu taimako daga wajen kwastam su rubuta musu cewa wayannan kwanaki da ake samun matsala dole a ringa ba mutane waiba na damarac, saboda ba laifin jama'a ba ne ba rashin ɗaukan kayan su, network ne ba shi da kyau, shi yake tsaye da aikin su. Sun da kamar da na faɗa, da Tranzaya kwana ɗaya biyu kana da approval zaka ɗauko ka, yanzu ka sai kai sati 2 baka da approval. Mai kaya na damun ka. A da da tsayawa kaya a Lagos da zuwan su Kano wajen kwana 7 zuwa 10 sun zo, amma yanzu ba wani kaya da za ka kawo ƙasa da kwana 30. Ya zo Najeriya, amma ka ɗauko shi daga farka kawo shi Kano sai ka kaci kwana 30 ana wannan abu, babu network. Kuma har yanzu ba wani abu da aka yi akan network ɗin. Kuma
To yanzu wannan ma a ce da hannun mutanen mu a ciki?
Zai zama da hannun mutanen mu.
Na'am.
Tunda yanzu a Lagos za ka ɗauki kaya, babu wannan abu bai shafe ka ba, kwana ɗaya biyu ka ɗauka. Ya kamata a ce mutanenmu sun yi wani abu wanda me za a samu wani abu wanda in tsohon network za a dawo a ci gaba da aiki da shi kafin wannan a tabbatar da yiwuwarsa, ko kuma a rubuta mana wani abu wanda za a kankare mana wannan kuɗi na damarar da ake biya, wanda ya ƙara taimaka kamar yana da Abdulsamad ya tatsa da aiki. Duk wannan abun ai su suka tashi aikin.
To bari mu je ga sakonnin da masu sauraro suka turo, dan akwai tambayoyi da yawa. Nura, mai sakonnin suke cewa?
Akwai tambayoyi tun jiya ma wanda suka turo. Wanda yake cewa baka tunanin rashin tsaro na arewa shi yake kawo tsadar shigo da kaya, musamman ma da ake magana shigo da su Kano? Baka tunanin rashin tsaro ne da ya jawo wannan matsalar, ba wai iya rashin kishi ba ne da ake cewa ana samun matsala a nan depot ɗin ko kuma can a Lagos ɗin wurin ruwa?
To Abdulrashid, sai da wannan tambayar ke kamata. Baka ganin rashin tsaron shi ya janyo waɗannan abubuwa ba?
Babu maganar rashin tsaro da labarin su ne. Duk hanyoyin da ake bi a kawo kaya daga Lagos zuwa nan ba abin da ya shafi direbobi suna yanke duk wani gari wanda yake ba shi da kyau hanyoyi su kawo kaya lami lami lafiya.
Kuma kaya nan Kano ake sai da su, kuma alhamdulillah kowa ya sani Allah ya bawa Kano zaman lafiya. So wannan bai kawo tsada ba, wannan abubuwa ne na Lagos, kuma Lagos a yan san babu rashin tsaro wanda zai sa abubuwa su tashi.
Akwai Zaradin M Idris Yankazare daga shafin Facebook, ya ce yana muku fatan alkhairi, sannan yana kira da a faɗakar da 'yan kasuwa masu ɓoye abinci domin ya yi tsada su fito da shi su sayar. Honorable Commissioner, wannan
Masu ɓoye kayan abinci.
Sai ya tsada su fito da shi.
Wato wannan al'ada ce tsohuwa ta wasu mutane, amma dai zalunci ne kuma ba shi da kyau. Wanda aka yadda wanda suka noma abincinsu su ne za su iya ajiyewa, saboda watakila sanda za su siyar, in suka siyar faɗuwa za su yi. Kuma akwai kaka, akwai wadatar abinci. Amma abinci na yau da gobe a ɗauke shi a ɓoye shi bayan dama bai wadata ba, zalunci ne. Kuma
To gwamnati ba ta da rawar takawa wajen maganin matsalar?
Wato ka san ita wannan dimokuraɗiyyar ba kamar mulkin soja ba ne. Kaga soja sai ya fasa sto ɗin, ya yi wa kayan farashi, ya ce kowa ya zo ya siya. A ita abin nan ba ruwansa, ƙarfin bindiga ne. Amma yanzu jari hujja ne, kana taɓa mutum sai ce ban ga damar siyarwa ba, siya ne ba sata ne ba, kuma ba zan siyar yanzu ba. Kuma ba yadda za ka yi, saboda dokoki da constitution ta ba shi dama ya mallaki kayansa ya ajiye, ba kuma yadda za ka yi da shi. So sai dai jan hankali cewa illa ce wadda kuma in ta yiwo baya ta dawo, ta je ta taɓo garu ta juyo, hashi wanda wato yake ganin ya samu kuɗin za ta cinye shi. Saboda yunwa shi yake kawo da fatara, shi ke ƙara yawan laifuka a gari, kuma wannan shi yake cinye al'umma. Rashin tsaro ko nawa ne da kayan baka da tsaro ka gama yawo. Kuma in babu rai ai babu mayani, yayin da aka kashe mutum sanan ko kuɗin ma nan zai basu a cikin duniya ya yi gaba. So dole 'yan kasuwa masu irin wannan halayya su ringa dubawa, suna dubawa, suna ganin illar abubuwa. Dole su ringa kallon al'umma da halin da suke ciki kuma suna tausayawa. In ba haka ba su ma rayuwa a cikin al'umma za ta yi musu wahala.
Akwai Muhammad Sagir shi ma daga shafin na Facebook da ya ce yana baki barka da zuwa. A gaskiya kasuwancin da 'yan kasuwar mu suke ciki su suka jawo wa kansu, musamman 'yan kasuwar Kano. Lamarin ya yi lalacewar da zaka ga ɗan cana a kasuwar ƙauye, har akwai lokacin ma da wasu daga cikin 'yan kasuwar mu a cikin birni suka yi yunkurin bawa ɗan cana kantin haya a kasuwar Kurmi. Lallai lalacewar 'yan kasuwar Kano ya wuce duk inda ake zato, kuma gwamnati ta zuba musu idanu, al'umma na cutuwa.
To Wannan ba mu sa ido ba, duk da ba zan iya maimaita abubuwan da na faɗa ƙoƙarin da muka yi ba.
Ya ce kun zuba idanu.
Gashi muna ƙoƙarin haɗa su su gane. In ka haɗa su ka samu shugabancin su shine zaka iya wayar musu da kai da koya musu dabaru na yadda su ringa yin yaƙi da irin waɗannan halayya, da kuma wayar musu da kai su gane cewa ba arziki ba ne ka kashe maƙocinka ko ka kashe kowa, kai da in ka samu kowa ma ya mutu, wannan ba halayya ba ce. Amma banda wannan akwai shiri da muke yi yanzu, shine wato akwai shi policy da muke so gaba ɗaya na kasuwanci, wato aƙida na gwamnati na kasuwanci gabaki ɗaya da manufa gabaki ɗaya ta jihar Kano, wadda muke so a rubuta ta. Tsohuwa ce, zamani ya markaɗe ta, ta tafi. Mai girma gwamna ya ba mu approval, wato ya amince A sabunta ta.
a sabunta.
Muna ƙoƙari mu yi aiki da DFID, wanda duk mai ruwa da tsaki a harkar kasuwanci, manya-manya da ƙanana, za su haɗu a gurza, a yi tunani, a fitar da wato hanya wacce za mu samu mafita akan irin wannan matsaloli. Wannan muna kai shi ma wata hanya ce ta maganin irin wannan abu.
To Allah ya bada iko. Nura, menene sako na gaba?
To wannan tambaya ce ga su masu ɗauko kayan, me yasa ba ku mai da hankali ga ɗauko kwantena ku a jirgin ƙasa ba? Tunda dai ai yana zuwa Lagos. Yana tunanin hakan zai fi sauƙi. Sunansa Alkasim Muhammad.
To kaji.
Salamu alaikum. Jiya ne wannan maganar jirgin ƙasa ai shekara 6 ma baya yi.
To.
Shekara 6 baya aiki, kuma ai wannan ma shine.
Amma daga Lagos zuwa Kaduna fa?
Daga Lagos zuwa Kaduna yana zuwa, amma shi ma baya ɗauko kwantena, ban san dalili ba. Amma kamar na Kano yau shekara 6 kwantena ba ta zuwa kan jirgin ƙasa. Kuma wanda zai yi ai wannan shine masu sauƙi, tunda yanzu kamar yadda na faɗa jiya, ka ɗauki mota miliyan 1 300, jirgi ya ɗauko maka kwantena 300, ko a nan naira biliyan 1 ta fita. Da kuma kamar yadda magana da Alhaji Abdulsamad yi, in mutane sun shige ta ai za su gani, shi ma yana magana da masu sa hannun jari ne na duniya, ko zuwa suka yi mana jiragen ƙasa wanda zai ringa ɗauko kaya daga arewa, daga kudu zuwa arewa. Wannan kaɗai business ne ba ƙarami ba. Gwamnati amma ta bar shi kuɗin yana ta tafiya da yan kasuwan mu manya.
Amma baka karasa ba, ya ce kuma yayi ba gwamnatin Buhari da take aikin railway.
Eh, ya yi ba, amma ai layin dogo na wannan tun da aka shigo ake layin dogo har yanzu bai kan.
Dama abu ne mai wahala, ba yana da wahala.
Akwai Ibrahim Iro Wudil shi ma daga shafin Facebook.
Ba ma so ya sauka ne ba a gama ba maganar ta wargaje.
Honorable Commissioner ya ce wai me zaka ce game da zargin da ake yi Karota na zama ɗaya daga cikin hukumomi da suke daƙile ci gaban kasuwanci wajen takurawa 'yan kasuwa da suke shigowa su yi harkoki?
Gaskiya ba zan yadda ba. Kowa ya san cewa a baya yadda titunanmu da yadda mutane suke gudanar da harkar sufuri a titunanmu, yadda ake karya dokokin titi da kuma yanzu, ko ba don Allah ba, saboda tsoron jami'an Karota kar su kama ka ko a kai ka wajen shugaban su yi maka hukunci ko tara, sai ka ga an bi kuma an fara samun sauƙi. Amma da ai ba ruwan mutanen gari, ina ruwansu da danja, sai dai manya watakila dattawa.
To su 'yan kasuwa da suke shigowa su yi sayayya kuma 'yan Karota su riga tare su suna musu kwantan bauna fa. Wannan ba zai daƙile kasuwanci ba.
Akwai haraji da suke karɓa na kaya, na waybill, da in an sun ɗauko kaya sun shigo suke karɓa. Ina jin wannan suke magana. Haraji ne suke tarewa, sai ka nuna musu takardar cewa ka biya ka wuce. Ina jin shine suke tunanin. Ka san mu babban matsalar mu, mu saba da haraji ba, mu saba biyan haraji ba, har ya zama jikinmu, kuma ba a ci gaba yanzu sai da haraji. Kana ji ana cewa an yi wa Kano nisa a karɓar haraji. Garuruwa ma da ba su kai Kano ba sun wuce Kano karɓa, saboda wannan tsohuwar al'ada da ta ƙi rabuwa da mutanen Kano. So ina jin ka san in dai za ka karɓi haraji to za ka ji ihu.
Amma ba za ku ɗan shiga tsakani ku ƙara bincikawa don samar da maslaha kan koke-koken da ake yawan yi ɗin ba?
Za mu bincika, insha Allah za mu bincika. Ai abokan aikinmu ne, ba matsala.
To Allah ya ba da iko. To Allah ya ba da iko na samun gyaran.
Insha Allah, masha Allah.
Masu sauraro, yau ma dai lokacin da muka ɗibar shirin ya riga ya ƙare. Mun tattauna da mai girma kwamishinan ma'aikatar harkokin kasuwanci a gwamnatin jihar Kano, Barista Ibrahim Mukhtar, da kuma Abdulrashid Nasidi, shugaban ƙungiyar masu fitan kayayyaki ta ƙasa reshen jihar Kano. Ƙarashin ci gaban tattaunawar da muka yi ne daga shirinmu na jiya Litinin. Muna godiya ƙwarai da gaske Honorable Commissioner, Allah mai da kai gida lafiya. Tare da Abdulrashid Nasidi, Allah ya sauke ku lafiya. Adamu Ismail Garki shi ke jagorantar shirin a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyanmu Abdulrahman Hamisu na Madina, Solomon Afolayan da wato Nasir Kyarana da Adam Rabiu. Ibrahim Isaac dan uwa da ke mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Uwa da